Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suna ba shi magani yana kwamtsa bura ta ƙi kwanta, kaga yanzu.
Kwaɗo sai dai baƙin ciki ya kashe ka, ka mutu ka kwashe.
Yanzu ga Malumfashi, mutum 30 aka je masallaci suna ibada, suna ibada aka kashe.
Update, update.
A duk lokacin da na zo magana akan Arewa, basira ta ƙurewa take yi, saboda duk ƙasashen, duk inda zan hango mahanga zan duba in ga babu mahanga. To a yau ne dai shugaban 'yan daudin sojojin Najeriya ya fito ya ƙara sanarwa cewa kowa idan mutum zai iya kare kansa ya kare kansa. Wani babban abun kunya a ce shugaban hafsan sojoji ga baki ɗaya na ƙasa, amma shi da kansa ya ce ya gaza. Ba fa yaƙi ake na ƙasa da ƙasa ba, ba yaƙi ake na ƙasa da ƙasa ba, yaƙi ne ake na cikin gida. Amma shi da kanshi ya fito ya ce kowa ya kare kansa, a lokacin da kuma ya hana kowa bindiga. Kuma idan ka fito ka ce za ka nemi bindigar ka riƙe ta, kai kuma kai ne abin yaƙi a gurinsu, wallahi kashe ka za su yi. Na rantse da girman Allah, abin da wannan tsohon ya faɗa, wannan ɗan daudin ya faɗa, wallahi tamkar ƙara dirmiya Arewa a cikin yaƙin basasa ne. Ku bar gani wannan damar da ya ba da, wallahi wannan damar da ya ba da, ƙarshen ta kai ka je ka ɗauki bindigar kuma ya zo ya kashe ka. Kuma a lokacin su waɗanda aka ƙara wa ƙarfin kuma su zo su kashe ku. Mu dai Arewa haka za mu tafi. Shekaran jiya na kawo muku bidiyo, na ce kowa ya shirya, tunda kuka ga hukumar leƙen asirin Mossad ta leƙen asirin ƙasar Yahudu ta shigo Najeriya. Gwamnatin Najeriya za ta yi alaƙa da sojojin Isra'ila domin yaƙar 'yan ta'adda. Tun lokacin na ce fa to mu ne za a yaƙa kuma mu ne za a kashe, inda babu rikici ma yanzu sai ya shiga. Yanzu ga Malumfashi, mutum 30 aka je masallaci suna ibada, suna ibada aka kashe. Wanda mu da 'yan Maiduguri mun saba ganin irin wannan. Saura bom ma ba fata muke yi ba, amma wallahi azin, wallahi azin sai wannan abin ya faru, saboda ba mu da madogara, ba mu da katanga 'yan Arewa, ba mu da katanga 'yan Arewa. Yanzu ku je ku duba Sudan ku gani. Shugaban ƙasar nan nafsin irin abin da ake yi mana a Arewan nan haka aka so a yi masa. Kai, an ma ci nasara, an ci ma nasara akan Sudan, an ci nasara. Saboda mi? Saboda waɗanda yake ganin cewa ya haɗa kai da shi za su ba shi kariya, kuma su ne ake haɗa baki suke cutar ƙasarsa. Amma da ya zame ya je ya gayyato ƙasashe, ƙasashe irin su Rasha da su Iran, yanzu ina yake? Ina 'yan ta'addan suke? Babu su. Kuma ba komai ba ne ya jawo wannan rikicin, wallahi jama'a, wannan arzikin da yake Arewa ne, da kuma yawan da muka yi, da kuma yawan da muka yi. So ake na ƙarfi a kore mu a kwashi arzikin. Na biyu kuma ya zamto mun yi raguwar da mun 'yan kudu ma sun fi mu yawa. In ma ba a raba Najeriya ba, to mulkin yana hannunsu, ba zai taɓa fita hannunsu ba. A lokacin da suke ta gina yankinsu da tituna da abubuwan ci gaba, ana zaune lafiya, mu kuma sai kashe mu ake. Ba mu da waɗanda za su dakatar. Manyanmu ba su da amfani, gwamnoninmu ba su da amfani, malamanmu ba su da amfani, sarakunanmu ba su da amfani. A lokacin da waɗanda ake ganin cewa su ne ƙasa, su ne jigon ƙasa, lokacin suka ce kowa ya kare kansa, kuma ba su ba kowa bindiga ba. Allah ya tsine muku 'yan daudin sojojin Najeriya. Kuma abin takaicin, ba mu da damar da za mu je mu gayyato wata ƙasar, ba mu isa ba, tunda ƙasar ba ta gayyato ba, kuma ita zunzurutu ba za ta iya zuwa ta gayyato ba. Saboda mi? Saboda ita ke ake kashe talakawan. Na rantse da girman Allah, abin da ya faru a Malumfashi, wallahi soman taɓa ne, soman taɓa ne. A haka za a yi ta kashe mu, a haka za a yi ta kashe mu, ba mu da wata mafita sai dai maƙotanmu su yi ta kuka suna takaici. Shekaran jiya na ga wani malamin Nijar, na rantse da girman Allah, wannan malamin da yake magana akan Arewa, ni na tabbatar yana magana ne amma yana kukan zuciya. Ya fi mu san mu, mu kanmu ya fi mu san mu. Wallahi maƙotanmu irin Nijar da Sudan, irin Chad da sauran ƙasashen nan, wallahi sun fi mu san mu. Wallahi azin sun fi mu san mu, mu sun fi mu san mu, sun fi manyan mu san mu. Da za a ba su dama kaɗai sun kawo ƙarshen, amma ba zai yiwu ba. Ba za a kare mu ba, kuma ba za a ba wata ƙasa dama ta zo ta kare mu ba, kuma ba za a bari mu mallaki makamai mu zo mu kare mu ba. Haka za mu yi ta tafiya ana kashe mu, ba mu da manya, ba mu da malamai. A lokacin da 'yan daudin sojojin Najeriya kuma babu abin da za su iya yi. Yau dai ga shugaban 'yan daudin ya fito ya ce kowa ya kare kansa, kowa ya kare kansa. Kuma wallahi kare kan nan abin da ya fi gaba ne. Yanzu wallahi garuruwa haka za su yi ta tafiya, haka za a yi ta tafiya. Mu kuma 'yan Arewa ga mu nan muna sallah, muna salati, muna ibada, amma mun zama lusalai, mun zama jakuna. A lokacin da ka fito ka ce ga manufa, ga yadda za a samu mafita, a lokacin wani zai ce maka kai ɗan ta'adda ne. Kuma ga 'yan ta'addan, 'yan daudin sojojin da kuma ku ɗin kun kasa maganin su, amma kai da zaka fito kana gaya mutane mafita, kana faɗan gaskiya, kai ne ɗan ta'adda, kai ne ɗan ta'adda.
Kai ne ɗan ta'adda. Mu ya faru a kanmu. Na rantse da girman Allah, ya faru a kanmu. Maganar a kashe mutum 30, a tashe ku a garuruwan ku, ayi waye, ayi waye, ya faru a kanmu. Kuma muna ta kawo mafita ne, muna ta kawo mafita ne. Amma lokacin da an haɗa baki an yi cikus, me amfanin arewan? Me amfanin mulkin? Sun haɗa Najeriya, sun hana wasu ƙasashen su kamar taimako. Da araban muke ma za mu iya gayyato wasu ƙasashen. A ce a raba ta a yanzu, arewa su tafi da kuɗin, su tafi da man, su tafi da dukiyar, su tafi da komai, mun yadda. Su ba mu dama mu dai a bar mu da rayuwarmu. Wai ba sai da kwanciyar hankali ba za a nemi kuɗi? Ba sai da kwanciyar hankali za a yi noma ba? To kai za ka tsaya a laɓe-laɓe, garinku yana zaman lafiya, yana komai, a zo a kashe ka a cikin gida. Ita bindiga ba a take ba, kuma 'yan ta'addan nan ko ina sai sun shiga nan gaba. Wallahi saura birane, saura birane. Yanda kuka 'yan bindiga sun fara, haka Lakura za su fara. 'Yan Boko Haram daman already sun fara. Inda babu din ma wallahi sai an yi, in dai a wannan matakin za mu tafi. Idan za mu zauna mu nema kan mafita, mu nema kan mafita, amma kar mu dogara ga wa'annan shugabannin namu, kar mu dogara ga wa'annan 'yan daudin gwamnonin namu, kar mu dogara ga wa'annan 'yan daudin malaman namu. Ba su da aiki sai farrake-farrake da haɗa mu na ƙoƙarin yadda da za su mai da hankalinsu ga baki ɗaya da wa'annan masu raddan-raddan da wa'annan masu wane kafiri ne da wannan waye, su koma abin da yake damun ma arewa, wallahi da sai mun nemi mafita. Duka rashin kishi ne da mana an farraka tsakanin namu. Idan can ta balle, kai da kake nan garin ba za ka yi ƙoƙarin a ka zaman lafiya a can ba, ai ba garinka ba ne. Shi kuma wancan da aka je aka yi mai ta kashe-kashe, fata yake ya zo kanka, ai mu ma ya same mu, kuma ku ɗanɗana ku ji. Shi kenan an riga an tafi da mu a haka, haka za mu ƙare, saboda ba danginsu ake kashewa ba, ba iyayensu ake kashewa ba, komai ba. Idan ka tsaya ka dubi rayuwar ɗan Najeriya, bai tsirana da komai na duniya ba, a cikin wulaƙanci yake, a cikin wulaƙanci. Duk wani jin daɗi na talakan ɗan arewa, talaka na arewa, wallahi sai ka rasa ma wai dan me ake kashe shi, me ya tare shi dai. Na farko ba ilimi aka bashi ba, ba gina masa garuruwansa aka bashi ba, ba NEPA karaba aka bashi yake sha ba, ba kula da rayuwar shi aka bashi ba, ba gwamnati ta ɗauki nauyin shi ba, sai ya je ya noma zai ci. A hakan ma ba abinci mai kyau yake ci ba, ga zafin rana, ga komai, amma haka sadidan kawai ake kashe shi. Amma mun ja baki mun shiru a lokacin da duka zagayen Afirka kowa mafita ake kawowa, amma arewa ba mu da mafita, arewa ba mu da mafita. Haka za mu ƙare, haka za mu ƙare. To yanzu dai gashi nan, gashi nan, ko koyi da Sudan ba za mu yi ba. Haka suka yi wa Sudan, suna satar arzikin ƙasarta, amma da ya gane yanzu yayi, ya kore shi, kuma yana dawo da arzikin ƙasarsu. Ya kore su. Da a ce bai ɗauki wannan matakin ba, da yanzu yanda kuka ga Najeriya haka za ta koma. Kun zo kun laƙewa turawan da suke kashe ku, suke kashe danginku. Kun zo kun laƙe tsarin mulkin da gashi nan.
Haka shi dai mulki, Allah yake bayar da mulki ga wanda yake so. Ya ga dama ya ɗauka ya baiwa mai girma shugaban ƙasa, Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. Kuma duk wanda Allah ya ƙaddare sa da wani matsayi a cikin wannan mulki, Allah ya ƙaddara masa, kuma Allah ya basa. Babu kuma abin da mutum ya yi. Kwaɗo sai dai baƙin ciki ya kashe ka, ka mutu ka kwashe wurin baƙin ciki. Wa ma sha'una illa ay sha Allahu rabbul alamin. Babu abin da mutum ya iya yi face abin da Allah ya ga dama.
Object, object. Kuna ji ko? Usman yayi abin kunya dan gidan Rarara. Allah ya tsine mu albarka. Rarara, kaga abin da dan gidan ka ko? Kuna ba shi magani yana kwamtsa, bura ta ƙi kwanta. Kaga yanzu nan shi daga kwance ma tana kwance tana kan mata. Yanzu kai yanzu dan shi ne Usman, Allah ya tsine mu albarka. Alhikima ran da gaban mu muka aka ci a baka katan biyu. Wai an zagi sarkin waƙa, kai kake tare mai, kai mai tare mai sarkin waƙa. Mu Allah muke tsoro ba wani ba. Shi sarkin waƙa Rarara ce na Rarara mu oshi. Dan asara shege, maciyatan banza, maciyatan wai. Ai kai kunya duniya sauran ta lahira. Niger ta haikarin ka. Niger ta haikarin ubanka. Ka samu na ta zagin uban da ya aihe uban Uba Sani, ga kanan kai maciyaci ne. Dan shi na gaba an ce ma Uba Sani shike kiran ka gida ne yana baka kuɗi ka zagi Niger. To Niger ta haikarin ku, gashi kakanan a santir a banza, shege kawai alade. Ana baka magani ka tai ka saida, kana sa kana sha da kanka. Gashi na abin da ya kai ka.